Sunana Jazuli.
Me yasa ka shiga jikin Amina?
Saboda kawai na cutar da ita, ba wani abin taimun ba.
Tun yaushe kake a jikinta?
Shekara ta 7.
To yaushe ka fara bayyana?
Ranar Litinin wacce ta wuce.
Kwana nawa kenan?
Yau sati ɗaya.
Ku nawa ne a jikinta?
Ni kaɗai ne, ba kowa.
Kai, ka gaya min gaskiya.
Ni kaɗai.
Ka gaya min gaskiya. Ku nawa ne a
Wallahi ban tadda wani akai ba, ni kaɗai ne.
Bayan ka zauna baka kira wani ba?
Wallahi ban kira wani ba.
Ina da ina kai mata aji?
Akwai cibiyarta, akwai mararta, saboda ina so ta kar ta haihu in ta yi aure, tunda ta nace sai ta yi auren. Akwai ƙwaƙwalwarta nake so ta juye, akwai hancinta, akwai bakinta, akwai 'yan yatsunta na ƙafa da na hannu da bayanta da ƙirjinta.
Kai ne kake ce mata kai Annabi Muhammadu ne ko?
Ni ne nake gaya mata.
Ka kawo gashin ka kace a bata ko?
Na zo so uku na nuna mata hasken shedanu, na ce na Annabi ne. Ta ɗauka da gaske ne, ta yadda. Da na dawowa ta ƙarshe sai na zo na ce mata ma ga sadakar gashi.
To da gaske ne kai Annabi Muhammadu ne?
Wallahi ni ba shi bane ba.
To me yasa kai masa ƙarya?
Tsautsayi ne ya saka.
To tsautsayi ba za ka yi wasa da sarkin garin ku ba, ka ce kai ne Buhari mana. Me yasa ka ce mata kai ne Annabi?
Ka yi haƙuri, Malam Mashin.
Ina da ina kai mata ajiya? Ina wanda abin da ka sa mata makogwaranta?
Abin da na sa mata a maƙogwaranta, ai ajiyoyin da na gaya maka wa'annan duk kai ne ɗazu ka sa ni ka ce in ciccire su. Na ciccire su gaba ɗayansu, ba wata ajiya yanzu a jikinta. Sai ni da na je na kwanta mata akan maƙogwaranta, na toshe mata wajen numfashi, sai take cewa da 'yan uwanta ƙaya ce. Kai ma take ce maka ƙaya ce a maƙogwaranta. Kowa ta ce ya mata addu'a, ƙaya ce a maƙogwaranta ta sauka ta samu ta ci abinci ta sha ruwa. To na kwashe ajiyoyin ne, ka riga ka ƙona su ɗazu. Babu wata sauran ajiya a jikinta. To kawai yanzu abin da ya rage, ni ne kaɗai, ni ne a jikinta, ni kuma na tashi daga sassan jikinta saboda tsananin wuta. Kai ka sa mun kowa, ba wanda ba a kirawo ba, duk wanda Allah ya nufa ya shigo ya banka mun wuta. Shine na yanke shawara na tashi na koma maƙogwaranta na kwanta.
To yanzu ka ƙaryata magana da ka faɗa ka ce musu kai ne Annabi, saboda ka rikita mata addini ko?
Na ƙaryata kaina. Amina, ba ni ba Annabi kika gani ba. Ki dai addu'a a nan gaba inda rabanki Allah ya nuna miki ma'aiki.
To ka yi wa Allah alƙawari cewa ka bar jikinta.
Na yi wa Allah da ya halicce ni alƙawari cewa na ban maƙogwaron Amina daga yau.
Ka bar jikinta za ka ce.
Na bar jikinta gaba ɗayansa.
Ka faɗi abin da zan faɗa.
Na yi wa Allah alƙawari na bar jikin Amina har abada. Idan na dawo jikinta na sake shiga, la'antar Ubangiji ta tabbata a kaina.
Ta ina za ka fita?
Tunda a maƙogwaro nake, zan fita ta bakin nata.
To fita.
To.
Shin ina masu fama da rikakkun gagararrun cututtuka, musamman sihiri na aljanu? An yi magani an gaji, cuta na ya galgala jiki amma sauƙi ko ɗaras aka bau. To ga wata dama ta samu, wato cibiyar tarbiyya Islamiyya, daular duniyar baje kolin magungunan Islama masu keta mutuncin cuta nan take. Allah sarki, ashe dai da magani a gonar yaro sai da rashin sani. Ina masu fama a cikin layin laulayi da bulayin cuta, an rasa wace irin cuta ce, ko sihiri, haka mantuwa, zirare dukiya, ana aure, faduwar gaba, rashin bacci, bacin rai da ɗacin rai babu dalili. To da yadda Allah mutu murmus kwanan su ya ƙare, domin tarbiyya Islamiyya sun tanaji namijin magani kafiyan don fille kan sihiri ko iri ne ba wasa. A koma ragal randan ɗan fayadas da aka sai a garzaya kowa ya samu gara basa.
Cibiyar Tarbiyya Islamiyya na nan a 'yar kasuwa da ke kan titin Jakar zuwa Goron Dutse, kusa da tsohon gidan Tijjani na Baba. Don neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar sa kan lambar waya kamar haka: 08162600700. Tarbiyya Islamiyya, cibiyar da ta zage ƙasar nan tsaf don tallafa marasa lafiya da rashin tayi akan bar araha.